Tsakani da Allah, darakta, ina ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato ƙaunar da nake masa ƙauna ce da take da alaƙa da ƙasƙanci da nake ji nawa. Amma idan na karanta wannan aya, tana samun ina jin tsammani da hope cewa Allah zai iya sa ni ƙarƙashin rahamarsa ta dalilin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wani ya zo ya tambaye shi, ya ce da shi, ya Rasulullah, muna tare da kai a yanzu, muna ƙaunar ka, muna jin daɗi, kai kake mana wa'azi, kai kake karanta mana Alƙur'ani, amma ran da aka ce baka nan ya zamu? Sannan aka ji ranar lahira matsayin mu ba ɗaya da kai ba.
Na za mu ganka.
Kana can kana alwasila, muna can muna ƙasa, ko da za mu samu aljannar, ina mu ina kai? Sahabi kenan da yake zama a gabansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, almar'u ma'a man ahab, in dai kana so na zaka same ni. Wannan hadisi sai zama albishir ne gare shi, sannan albishir ne ga duk wanda zai zo ya ji wannan hadisi. To idan na tuna ni wato baƙar fata ne, baƙar fata ba kowa bane a duniyan nan a da da yanzu. Bana da wata sura da take da kyan gani da za a ce wannan abun nunawa ne a duniya. Sannan na zo a ƙarshen zamani, ban zo a zamani na waɗanda suke da wata daraja ba. Sannan na zo a matsayin makaskanci mai saƙo mai laifuka. Sannan na zo tsakanina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarni bayan ƙarni har 14. Sannan na zo wato a yadda ƙabilata da jinsina baya kusa da na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na zo ne a cikin al'umma wadda tafi mutane masu yawa. Ya ce inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyamah. So mutanensa suna da yawa, ni ta ina zan iya zuwa kusa da shi? Ta ina? Ina ƙaunarsa a zuciyata, ina son in samu cetonsa. To amma sai in ji kamar wato anya zan iya samun wannan rabon na zuwa kusa da shi. Amma idan na tuna da wannan aya, Malam Habib, sai ta kwaɗaitar mun da cewa ina da sa tsammani.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.